Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. La'ananne Macron ya fara nadama, wani Bahaushe mazaunin Germany ya tona wa Aisha Idris asiri. A jiya jaridar Al Jazeera ta rawaito shugaban ƙasar Faransa ya fara sassautowa akan ra'ayinsa kan addinin Musulunci, inda ya bayyana cewa ya fahimci zanen barkwanci ga Annabi ba daidai ba ne, zai iya fusata musulmai. Amma a cewarsa hakan ba zai zama hujjar kai har-hara ba. Wannan ya tabbatar da cewa shugaban ya ji a jikinsa tun kafin a je ko ina, duba da cewa musulman duniya sun hasala, inda ya dinga jin kalamai na la'ana da aibatawa tun daga kan ɗaiɗaikun musulmai kama ga shugabanni da manyan malamai. Baya ga yanke hulɗar kasuwanci da su da dukkan ƙasashen musulmai, wanda hakan ya jawo musu matuƙar koma baya. A yanzu da shugaban ya fara neman sulhu, shin wacce wata bata san kanta ballantana ta san addininta har ta kai ga ta san martabar Annabi da ke kwarmatan neman kare shugaban na Faransa, me za ta ce? Ko yanzu tana nan akan bukatta na ganin laifin musulmin wajen kare alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani abu guda ɗaya tak da mutane da basu sani ba shine shi Emmanuel Macron da ƙasan Faransa gaba ɗaya basu ma san mutanen mu suna yi ba. Da wasu bidiyo na ƙarya da mutane suke ci kirkirowa wai Faransa suna ƙona Ƙur'anai, wai wallahi fitina a kunce take, duk mai haddasa shi Allah ya tsine mai albarka, ba shi ba har zuri'an shi gaba ɗaya. Ha'a, kullum mu ne problem, mu ne musulmai kullum a cikin haddasa fitina da ƙananan maganganu da gulma. Dole sai an ce wai kana son manzon Allah a public, a private kuma ƙarya, kila ba wanda ya kai ka zunubi, babu wanda ya kai ka sabon Allah da shan giya da caca da sai da drugs, in ke mace ce da prostitute, amma kuma a public dole sai an ce kai mutumin kirki ne, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tun bayan da Aisha Idris ta wancan zantuka marasa kan gado take shan raddi, wani Bahaushe mazaunin ƙasar Germany ma mai suna Bazalla ya yi mata raddi kan wannan kalamai nata.
Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa aka amin. Aisha Idris, kin ce wa masoya manzon Allah mazinata, mashaya, kuma kin ce wa musulmai munafukai, saboda sun fito suna nuna rashin jin daɗin su ga shugaban ƙasar Faransa. Ke kuma kin fito kina kare shugaban ƙasar Faransa, kina ikirarin musulmai ba abin da suke so sai dai san tada hankali, su dai a yi faɗa. Kuma musulmai mu nan mu muke kashe 'yan uwanmu, mu sa a sa bama-bamai a masallaci. Sannan kuma kina ikirarin in dai shugaban ƙasar Faransa ana zarginsa da wannan kalami, a ka miki abin ki gani, wanda a ka miki abin, wace ce ke mutakabbira, zindiƙiya, fasika, wadda addinin Musulunci bai inganta ba, bai halatta ba a zagi manzon Allah alaihi salatu wasalam ko Allah ko addinin Musulunci, a ce musulmi ya ɗauki abun kuma yana ƙara nuna abun.
Ba Allah shi ya san dan wuta, shi ya san dan aljanna ba, Allah shi ya san daidai ba. Ina evidence ɗinku na inda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum bai da shi, amma kana ta kirkiro fitina, ka da kun dage sai an tada fitina. Ka san musulmai miliyan nawa ne suke zaune a wannan ƙasan Faransa da masallatansu da iyalansu Hausawa? Har sarkin Hausawa musulmi ne a ƙasan, suna zaman lafiya. Dole ne sai kun haddasa musu fitina a inda mutum Allah ya rufa mishi asiri yake ci. Tsakani da Allah mutanen mu ku ringa yi wa kanku adalci. Kullum mu Hausawa mu ne kirkiro fitina da masifu.
To ke kina cewa sai an ka miki zaki yadda, kada Allah ya sa ki yadda. Sannan kina kirarin kuma kin yi magana ta mutakabbiranci daƙiƙiya, kina cewa wai ai Faransa akwai musulmai. To musulman ƙasar Faransa su suka fito suka fara nuna rashin jin daɗin su ga shugaban ƙasar Faransa. Ballantana ke ƴar karen kaɗa miya. Wallahi mutane in za ku yi aure fa ina gaya muku, dinka duba gidan mutunci. Ku dinka duba gidan mutunci, ba wai kyan fuska ba ko tarin dukiya. Gashi nan rashin bincike abin da ya zama na dole, gashi nan ya sa daga cikin musulmai gashi nan ana ta haifar kafirai. In dai aka yi abu don manzan Allah aka nuna abu na ɓatanci ko menene, musulmai suka fito suna nuna, wai sai kaga an samu wata mutakabbira fasika daga cikin arewacin Najeriya tana ikirarin ita musulma ce, tana fito tana kare irin waɗannan mutane. To wai wannan ita idan tana zama a Italy, ni ba zalla a Jamus nake zama. Ni na san irinku, mazanku da matanku, saboda musulmi a ƙasar Turai yana shan wahala.
Ba don komai ba, mafi akasari waɗanda suka zo daga ƙasanmu 'yan hayin ruwa sun ɓata mana suna, sannan kuma abun harkar ta'addanci na Boko Haram shi ma ya ƙara hassasa mana wannan baƙin jinin. Ana ganin ka duk inda kake kai ɗan ta'adda ne, in dai daga arewacin Najeriya kake musulmi. To sai zamana wannan abun wasu daga cikin musulmai maza da mata sabida tsoron wannan abun sai suke ridda don samu gindin zama a wajen Turai. Yan hayar ruwa sun zo sun ce mana muna kashe su, menene, to kai kuma in musulmi na nan sai zamana kana cikin wahala da matsi. To sai ya zamana wasu daga cikin musulman in sun zo suke ridda su ce su ba musulmi ba ne ba, ko kuma a'a su ce su ɗan luwaɗi ne, kuma su ƙara yin ɓatanci ga musulman. Mu kuma Allah dan manzan Allah, Allah dan tsarkin mulkinka, in dai za mu samu wani abu a duniyan nan, in dai dan sai mun ridda ne, Allah ka bin mu a yadda muke a hakan, kuma ma mun gode ya Ubangiji. Sannan ke kuma magana ta biyu da yake kiran musulmai mazinata, to akwai mazinaciya irin ki wadda kike zaune da bature, kina zaune da wanda ba musulmi ba? Ai duk wadda take zaune da wanda ba musulmi ba tana kiran kanta musulma ce, ai zina take yi, domin addini bai yarda da haka ba. Amma kin fito kina cewa ke musulma ce. Shi yasa ana kira ga 'yan uwana masu binta a shafuka, sunanta Aisha Idris, da ku ƙaurace mata. Wannan fasika ce, zindiƙiya ce, mutakabbira ce. Ni ba zalla ina Jamus, ki ɗauki bidiyo na ki kai ni ƙara Turai, alabashi ƙasar Turai ta kore ni. In za ta tashi korata ma ta kore ni tsirara. Ƙarshen wulaƙanci kenan. In dai akan manzan Allah ne, ni a shirye nake da shiga a ɗaure ni ko a kashe ni. A shirye nake da duk abin da zai faru da ni in dai akan manzan Allah ne alaihi salatu wassalam. Don haka ke da iyayen gidan naki da yake ikirarin kare shugaban ƙasar Faransa don neman gindin zama a Turai, to ki sani duniyan nan ba wajen zama ba ce, kuma don kina wata ƙasa Italy, to in gaya miki duniya da abin da yake cikin duniya Allah ya yi ta ne ba don kowa ba, ya yi ta don manzon Allah alaihi salatu wassalam.
طلع من